Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wata Alƙarya, wadda Rabi'atu Adam Shehu ta wallafa, matar Usman Ringim. Mu saurari lafiya. Wata Alƙarya, babi na farko. Ka tsaya a nan, Auwal, ai ina jin nan ne tashar ko? Ɗan adaidaita sahun ya dakata duk da ya wuce wurin. Eh, nan ne ma, dama an ce min da ka wuce first gate kaɗan. Nawa zan baka? Mu je na ƙarasa da kai ciki mana. A'a, amshi kawai, sun yi. Ya miƙa masa sabuwar 1000. A haba, ai sun yi yawa. Dan Allah ka bar shi. Me zaman tare? Mujahid ya ɗauki wayarsa da ya yasar da ita a kusa da shi ya ce, to Auwal, sai na dawo. Duk wanda ya neme ni a unguwar nan, a ce masa na ɗan yi tafiya, bana son kowa ya san inda na je. Amma dai wannan kuɗin sun yi min yawa, ina laifin ma 200. Ka manta, idan ka ga Yusra ko Nafisa sun fito, ka sanar da su saƙon nan. Don Allah ko kai idan ka haɗu da shi, ka ansar min katin gayyata na. Insha Allahu zan sanar da su. Allah ya kiyaye hanya, na kuma gode. Mujahid ya gangara cikin tashar da ɗan saurinsa, yana shigowa wani ɗan kamasho ya tare shi. Malam, ina zaka je? Mujahid ya dube shi cike da ƙarfin hali ya ce, Isugogo zan je malam. An ce a nan ake samun motocin yamma zuwa Sokoto, Zamfara, Zuru da sauransu garuruwan da suke dai yi can hakan. Eh, nan ne, amma Isugogo fa kace? Eh, jihar Kebbi ba? An ce nan ne kafin Zuru take. Isugogon ce dai ban fahimta ba. Amma dai tunda ka ce nan Zuru take, me zai hana a saka ka a motar da za ta kai ka Sokoto ko Zamfara? A nan sai ka nemi motar Zurun ko Isugogo, zai fi sauƙi a can haka. Amma nan dai gaskiya ko motar Zura ba za ka samu ba. Mujahid ya ce, to ka ji wata sabuwa. Kuma kana nufin ba za a samu motar direct daga nan zuwa can ba? Gaskiya ba a samu. Zo in saka motar Sokoto. Idan ka isa can, da ka je can sai ka nemi babur ya kai ka flyover. A nan ne za ka samu motar da za ta kai ka har Zuru. Kaga idan ka yi wa direban bayani sai ya sauke ka a inda kake son zuwa, tunda ka ce kafin Zuru garin yake. Mujahid ya yi shiru, daga can ya zaro ya danna kiran sunan Maryam. Shiru har wayar ta katse ba a ɗauka ba. Ya jinjina kai, da alama ma tun daren jiya da muka ajiye waya bata ƙara rintsawa ba. To ai shikenan, sai mu je. Amma mai gida, kana ganin kamar awa nawa za mu samu yi a hanya kafin mu isa? Eh to, babban matsalar dai shine motar yanzu mutum shida take jira. Kaga kenan sai kun zo sannan mota za ta tashi. Kuma kaga dai daga nan zuwa Sokoto za ku samu awanni 6. Tunda dai sharan ce ga ta can. Mujahid ya jinjina kai. Awa 6 malam? Awa 6 ko 5.5. Yo kai yaron, fatan alkhairi za ka yi, ku isa lafiya shine kawai. To Mujahid, mu je ka kai ni mota. Ba kaya kake ne? Ba kaya kake ne? Eh, mu je. Wajen masu sayar da tikitin tafiya suka je, ya biya kuɗin mota 2,200. Sannan aka miƙa masa tikitin tare da amsar lambar wayar ɗan uwansa. Daga nan ya isa mota, Allah ya taimake shi babu kowa a gaba kamar yadda ya sa a ransa zai nemi gidan gaba. Yana zama a gaban motar ya juya ya kalli bayan motar, akwai mutum biyu a kujerar baya, sai tsakiya da suke da mutum ɗaya. Salamu alaikum, barkanku da asubahi. Cikin haɗin baki suka amsa masa. Duk mutanen da suke ciki. Ya ɗan nutsusa sannan ya ƙara cewa, yanzu duk da haka sai an ƙaro mutum shida a motar nan? Eh, ai mutum huɗu ne suke sakawa. Nan tsakiya akwai mutum ɗaya ya je ya karya, nan gaba kuma akwai wani shi ma ya je shi ma ya dawo. Nan ɗin? Mujahid ya faɗa cikin mamaki. Eh mana, nan ɗin akwai mutum ɗaya, ku biyu kenan. Allah mai iko. Yanzu mutum biyu za su zauna a nan? Ai kuwa ba zai yiwu ba. Ina masu motar? Direban da ya zagayo daidai lokacin da ya ce, gani. Da gaske ne mutum biyu kake zama a nan? Awo, kai kana ɗauka kai ɗai za ka zauna a wajen ga? Awo, Mujahid ya nanata a ransa. Me kenan hakan? Gaskiya ba zan iya zama mu biyu ba a nan ba. Ka san yadda za ka yi, ko kai ka san yadda za ka iya, mu nan haka muke ido lodin mu. Kowa jama'a ɗari dariya mutumin da yake baya yayi ya ce, baka taɓa hawa motar haya ba ne? Ai wasu ma har mutum uku Sukan sa idan mutanen sirara ne. A nan ba zan iya ba gaskiya. An ce tafiyar fa ta kai awa 6. Tafiyar awa 6 ce zaka zauna da mutum har biyu a ɗan wannan gurin, gaskiya da zalunci. To, ka biya kuɗin kujerar mana. Shi wanda ya kama gabansa sai yayi haƙuri. Mujahid ya ɗan muskuto, au ana haka, me zai hana? Ai idan ka biya kai kaɗai zaka zauna kuɗin motan biyu kacal. Mujahid ya ce, yanzu na ji zance. Ya fitar da wasu kuɗin ya miƙa direban da ke tsaye a bakin motar yana ɗan murmushin mamaki. Ɗan gayen da bai san hawa mota ba. Ya amsa yana shirin bashi canjin sa. Mujahid ya ce, yanzu ƙarfe 7 na safiya, kafin nan kafin minti nawa motar nan wai za ta tashi? Kai dai ka biya, sai mu yi fatan zuwa lafiya idan Allah ya kawo fasinja nan da ɗan za mu har ba jihar mu. Mujahid bai musa ba domin ya fahimci direban ba Hausar da ya sani yake yi masa ba. Har direban zai juya sai Mujahid ya ce, me zai hana mu tafi da wuri, ina son na isa inda za ni da wuri. Kai malam, ka fiye tsarfa da yawa. Zan tafi ne motata bata cika ba. Ai mu ko mutum ɗaya ne ya rage mana sai mun jira. Wannan ƙa'idar mota ce. Mujahid ya koma ya zauna, ya yi zugum yana kallon direban ya cilla can cikin abokan kasuwancinsa suna hira. Mujahid ya ce, ashe haka ake haƙuri a tashar mota? To ni me ya amfanin yin sammako ma? Da na sani da sai da na kimtsa sosai na fito. Mutum biyu a bayan motar suka yi dariya. Ɗayan ya ce, to ai kuma baka san wani abu. Wata rana sai ka ɗauko sammakonka, sai ka zo ka gabatar ma motar ma ta cika. Sabon lodin za ka jira. Ai ka gode wa Allah ma da ya sa ka samu moto ta kusa cika. Idan Allah ya kawo fasinja nan da nan sai ka ga mutum ya tafi. Mujahid ba tare da ya bi mai maganar ba ya zuba wa direban idanu, babu ruwansa sai hirarsa yake da jama'a kamar ma baya sauri su wuce. Idan aka biya kuɗin ragowar ai za su tafi ko? Da gudu ma kuwa. Halan sauri kake, ko jarabawa za ku yi ne a Sokoto? Ko ɗaya wallahi, zaman ne ke neman isata. Mutumin ya murmushi ya ce, kai da za ka je Zuru tun yanzu ka sare? Ka san fa tafiyar ka ta doshi awa 10 duka. 10 fa? In har za ka je Sokoto ka samu motar zuwa Zuru. Da a ce ka yi dabara daga Zamfara ka samu mota, to shine tafiyar za ta gajarce zuwa awa 8 ko kuma ma 7. Ah, wai sun ce motocin da suke zuwa Zuru daga Zamfara tsofaffin motoci ne. Ito, wannan ne dai ban sani ba, amma dai kan ya fi sauƙi idan aka bi da kai ta ɗaki 8. Mujahid ya ce, ni da za su zo mu wuce ɗin da ya fi tsayuwar take damuna. Idan aka fara tafiya dai ai an gama magana. To ka yi addu'a Allah ya kawo fasinja. Shiru Mujahid ya yi, can kuma sai ya fice ya nufi direban. Direban na tsaye suna hirar su. Mujahid ya ce, mai mota, har dai yanzu mota ta ƙi cika. Wani ɗan gajeren tsaki mai motar ya ja kafin ya ce wani abu. Kai ka fiye garaje malam, idan mota bata cika ba fa ta yaya za a yi mu ja ta mu wuce? To yanzu idan na biya kuɗin wajen sauran fasinjan fa shikenan ka hutar mu sai mu wuce. Ka lissafa huɗu, mutum huɗu ka ce. Eh, mutum huɗu ne har gaba inda ka biya wa biyar. Shikenan ka zo mu wuce kawai zan biya. Direban ya ce, to kawo. Ya lissafa kuɗin ya bayar. Bayan ya dawo mota aka fara samun kuɗin motan da ɗaya direban. Ya so ya yi mana mina-mina amma sai Mujahid ya nuna sam bai damu ba. Mutumin da ke bayan motar shi yake sanar da shi cewa an ƙara samun mutum ɗaya. Ya kamata ka ce ya biya ka. Shi kuma Mujahid ya nuna a rabu da shi a ga gudun ruwan direban. Direba ya sallami wanda zai sallama ya ɗauki hanyar tafiya da fasinja biyu a baya. Biyu uku a tsakiya, tafiya a wawware, jama'a sai godiya suke yi wa Mujahid cewa ya hutashe su tafiyar matsi. Sai da motar ta ɗau hanya bayan sun tsaya a gidan mai na gaban BUK sun sha mai sannan tafiya ta fara. Shiru kowa ya yi da yake da alama kusan kowa tafiyarsa daban, sannan a fasinjan da aka ƙara samu mace ce. Saboda haka mata biyu a cikin motar ba mazaunan su ɗaya ba, sai gaba da Mujahid da ke zaune yana kallon direban yadda yake sarrafa motar. Ya tabbata da cewa direban tsawon hannu ne, za su je a kan lokaci insha Allahu. Direba, matar da ta ƙaru fa? Eh, dama da ita ai.
Kuɗin kujera nawa na biya empty? 5. Ya bashi amsa gami da ƙarawa harba motarsa kan titi. Bayan ya ɗan dakata ya wuce wasu gargada. Kai, baka ji kunya ba? Kunyan me fa? To ka cire kuɗin mutum ɗayan da ya shigo a ƙarshe ka bashi kuɗinsa tunda na riga na biya. Saboda haka ake yi, direban ya faɗa cikin hasala. Kaga malam, bana son rikici domin ni ban iya shi ba. Ka ɗau kuɗinta ka bata kafin kowa ya san halin da ake ciki. Direban sai ya murmushi ya ɗan kalli Mujahid cike da yaƙe. Kai kuwa menene naka na damuwa tunda dai burinka mota ta tashi, gashi kuma muna hanya. Kuma menene? Ba ta kuɗinta sai mun shirya, ni ban san cutarwa. Na biya kuɗin empty, an samu wanda zai cike ko a nan gaba idan ka samu mai tafiya ka ɗauke shi, ba za ka amshi kuɗinsa ba. ‘Yan mata nawa kika bashi? Kuɗin motarsa cif na ɗauka na bashi. Direba ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai daga bisani ya ce, to amma me yasa baka yi min magana tun a tasha ba? Ka san fa kuɗin nan kasafa shi muke yi da mu da ƴan kamasho. Daga jin haka Mujahid bai ƙara cewa komai ba har aka zo wajajen gadar ruwa. Ya ɗan kalli girman bai dawo da hankalinsa ba wajen motar ba, sai da ya ga an wuce sannan ya ajiyar zuciya ya ce, mai gida, kace ka taɓa zuwa Isigogo? Wanda suke yin hirar da shi a bayansa ya yi wa tambayar. Ban je Isigogo ba, amma na je Zuru, na wuce ta Isigogo. Ƙauye ce wai? Ƙauye ce mana, jeji ma kuwa. Wai da gaske akwai wasu mutane da suke rayuwa a wajajen wanda suke saka warki? Ƴan gulma kake nufi su fa? Da gaske idan kana son mace tun tana yarinya sai kayi noma shekara 10 ko fiye da haka? Mutumin yayi dariya ya ce, na ji haka nima. Da ya ce, Allah ya yi duniya da faɗi. Ni kuwa ka san ko sunan garin ban taɓa ji ba, wai Isigogo. Mujahid ya faɗa ya ƙare da dariya. Sannan Mujahid ya ci gaba da cewa, wasu mutane wai su Dakkarawa. Ni ban taɓa jin wasu yare da wannan sunan ba, wai Dakkarawa. Wancan da ke baya ya amsa masa da cewa, to kai mai me zai kai ka can? Ko kallon ƴan gulman za ka je yi? Mujahid ya girgiza kai. Ba su zan je kallo ba, ina jin labarin su ne daga bakin wata da muke yin waya da ita a can. Makusancin Mujahid ɗin ya ce, kenan wajenta za ka je? Dariya Mujahid ya yi gami da gyara zama. Wajenta za ni, sai dai har yanzu ina fargaba. Don a yanda take bani labarin Dakkarawa sai nake jin su kamar wasu mutane na daban. Dakakkarin ne mutane na daban, mutane ne kamar kowa, kuma ƴan uwa ma'abota addinin Musulunci, duk da cewa akwai kafirai a cikin su. Ai sarkin Zurun ma musulmi ne kuma Badakkare ne. Wancan na baya ma da yake bai wuce ya zo sa'a ɗaya da Mujahid ba, ko zai girme masa ba da wasu shekaru masu yawa ba, ya ce, to a ita ce wacce zaka je wajen Badakkara ce? Ta ce min ita Badakkariya ce, kenan ma baka taɓa ganin ta ba. Ko a hoto waya dai kawai muke yi da ita. Yau gashi zaka tafi garin su ziyara. To ta yaya kuka haɗu da ita ta waya? Mujahid ya gyara zama ya ce, waya ce min wata 2 da suka wuce. Ina zaune a ɗaki na ji kiran waya. Cikin sauri na ɗauka ba don komai ba, ina jiran kiran daga kowace namba, domin a ranar na manta wasu kayan da na siyo na lefena. Sai dai na rasa ɗayan biyu a inda na zubar da kayan, a shagon da na yi siyayya ko kuma a cikin babur ɗin adaidaita sahu. Mai shagon dai na kira wayarsa bai ɗauka ba, saboda haka na ga sabuwar namba. Na yi tsammanin mai shagon ya kira a wani lambar layin nasa da yake da kuɗi na daban, na ɗauka da sauri. Baba, ka kira ni, da akwai labari don Allah. Jin Hausarta da kuma yin yanayin da ta yi magana a kai kawai na san wrong number. Kuskuren namba aka samu. Na share tsawon minti 2 ban kira ba, sai kuma na ji an ƙara kira, amma a wannan lokacin flashing ne. Ban ɗauka ba sai da na ga kiran har sau biyu sannan na bi kiran. Haba baba, ka san fa mommy in ta dawo ba za mu samu yin hira ba. Don me za ka ƙi ɗaukar kirana? Abin da yarinyar ta sanar da ni kenan. Sai na ce, ki yi haƙuri fa, ba baban naki kike kira ba. Ina jin kin yi kuskuren saka namba ne.
Ai kuwa sai ta fashe da kukan shagwaɓa tana cewa, shine zaka ɗaukar min kira? Ka san kuskure na yi? Ɗan kuɗin da na sa ₦10 na kira baba na samu mai magana ka cinye min, wallahi wallahi ni dai ni dai. Na yi shiru kafin na ce wani abu, dan a zahiri haushi ta bani. Na ga kama ba ni da abin cewa da ita, sai na katse wayar da tsaki. Direban da ke tuƙa motar ya ce, to fa, amma dai ka tura mata kuɗinta. Macen da take zaune ta ƙarshen shigowa ma ta ce, gaskiya dai ya kamata ka mayar mata da kuɗinta. Mutumin da ke can baya dariya ya yi, shi ma ya ce, Allah sarki, ni kuwa tausayi ta bani. Yanzu haka mahaifin nata da mahaifiyarta ba sa tare ne. Ni kuwa sai na murmushi na ce ban mayar mata da kuɗinta ba, ko kuma in ce ma na manta da ita, sai bayan kwana 2 na ga saƙo a cikin wayata. Ka yi haƙuri malam, na kira ka na sa ka yi asarar kuɗinka, don Allah ka yi haƙuri. Sai dai ba zan ɓoye maka ba tsakanin da maka ba, tsakin da ka yi min har yanzu yana cin min rai, amma don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban yi maka haka da niyya ba, na yi ne saboda jin zafin cin min kuɗin da aka yi. ₦10 na samu na saka katin da ƙyar, amma ka yi min afuwa ka yafe min. Mujahid ya tsaya a lokacin yana kallon jama'a cikin motar da suka yi shiru suna sauraron sa. Daga jin alamu tausayinsa ya mamaye zuciyarsu, ganin shi kaɗai suke sauraro ya sa ya ci gaba. Sai ni kuma na yi tunanin na tura mata kuɗi a wayarta, na kuma ba ta haƙuri kamar yadda ta yi. Na saka mata ₦500 a waya, sannan na tura mata saƙo kamar haka: Ki yi haƙuri don Allah, ban yi miki tsakiya don cin mutunci ba, illa rashin sanin haƙiƙani. Kin san duniyar mu yanzu sai a hankali, wasu ma da dama sukan kira ka don kawai wata manufa sai su shirya ƙarya, amma don Allah ki yi haƙuri, kuɗinki da na cinye miki ga su nan, ki kira mahaifinki ku sha hira, ki yi haƙuri, na gode. Ban ƙara bi ta kan wayar ba, na shiga hidindimuna da ke gabana, domin a wannan lokacin kwata-kwata bikina bai wuce wata 2 ba. Ina jin a ranar Alhamis da na zo kwanciya bacci sai na ga wayarta domin ta yi min flashing kusan sau 5. Ni kuma sai nake tunanin ko kuɗin da na tura mata ba su isa wajenta ba, ko kuma dai ta cinye su tana son na ƙara mata wasu. Wato za ta mayar da ni Oshe kamar yadda 'yan mata suka saba. Haba Malam Mujahid, 'yan mata? Misalin ƙarfe 11:30 na kira wayar tata. Ban yi mamaki ba yadda ta ɗauki wayar da sauri, ba kafin ma ta yi dogon ringin. Me yasa ka turo min waɗannan kuɗaɗen masu yawa? Haka ina so ka koya min yadda ake yin transfer na dawo maka da su, don bana so. Ban ce ka biya ni ba ai. Dariya abin ya bani da mamaki, sai na kasa cewa komai har sai da ta ƙara maimaita abin da ta ce da farko, sannan na gyara muryana na ce, ni ma ba biyan ki na yi ba, kyauta na baki su. Kar ku manta dai muna cikin littafin Wata Alƙarya wanda Rabi'atu Adamu Shittu matar Usman Ringim ta wallafa. To gaskiya ban so. Ya zaki ce ba kya so? Na baki ne domin ki yi magana da mahaifinki kamar yadda kika so. Ni da na yi magana da mahaifina sai ranar Lahadi, kuma kafin ranar na samu kuɗin na tunda an fara sakin salary. To ni dai bana baki ki yi magana da mahaifinki. Ni fa na gaya maka duk Lahadi Lahadi nake magana da mahaifina, Lahadin ma sai idan mun dawo daga coci. Na baro mahaifiyata a can bakin kafin ta zo gida coci. Na maimaita sunan cocin nan domin yadda take magana ban yi tsammanin ba musulma ba ce. Da ƙarfin gwiwa ta ce, coci mana, saboda na tabbata mahaifiyata ba za ta zo ta kama ni ba. Idan na bar ta a can ba ta dawowa sai kusan ƙarfe 4. Na sake baki cikin mamaki, ke ba musulma ba ce? Ta amsa da musulma kuma? Allah ya sauwaƙe, ni ba musulma ba ce, amma daɗi na musulmi ne. Kai musulmi ne? Gaba da baya ma kuwa, ni musulmi ne. Kuma na mamaki da kika ce ke ba musulma ba ce. Ta yaya haka ta faru? Ke kafura mahaifinki musulmi. Dariya ta yi ta ce, ka kwashe kuɗinka tukunna sai na gaya maka. Zan kwashe, amma sanar da ni gaskiya don Allah, ta yaya haka ta faru? Za ka kwashe kayan min alƙawari? Ai ni ba zan iya kwashe su ba.
Sai dai na koya miki yadda zaki dawo min da su. Ta ɗan yi dariya. A haka ai nake nufi. To ina jin ki.